Mai gidana, to kai kuma za ka ɗauke ni a matsayin yaronka. Ma'ana, abin da nake nufi nan shine fashin baƙin da zan yi, lokacin da duk mai gida kake kiran cewa wani mai gidanka ne, farko menene mai gidan nan ya amfana maka a matsayinka na wanda ka ɗauke shi mai gida? Saboda har kullum in aka ce wani mai gidanka ne, to wani irin taimako ya yi maka ga rayuwarka, misali ta ɓangaren siyasa ko ta ɓangaren kasuwancinka ko kuma ta ɓangaren wasu abubuwa da suka shafi rayuwarka. So ba zan iya kama suna ba na wasu masu gidaje da muka riƙa waɗanda yake ba su riƙe mu a matsayin yaransu ba, mu kuma muka yi watsi da su. A halin yanzu dai akwai sabon ɗan siyasa wanda ya shigo, kuma daidai gwargwado retired soja ne, wanda ya ba da gudunmuwa ga siyasar da aka yi ta wannan 2023 ɗin. Kusan he is the reason why a Yawuri aka yi sahihin zaɓe, shine Colonel Labutu, wanda shi a grand patron na wannan ƙungiyar tamu, wanda ni a chairman nata, because of ya ba mu gudunmuwa a lokacin da manya daga cikin jam'iyya suke kallon.